Bismillahirrahmanirrahim. Hatsabibin Boka, babi na 5. Waɗanda suke da kuɗi kamar hauka, amma ba a gane hakan a jikinsu, ko kuma a suturunsu, domin ba ya ci kuma ba ya ba wa iyalansa, komai na gidan ƙwaf-ƙwaf ake da shi. A cewarsu ai dukiya tattali take so, idan ba haka ba ta wargaje. Sam 'yan uwansa abin yana ba su haushi, barin ma Hajiya Hannatu, don kuwa ita mace ce mai son ƙarya da nuna isa. Abu ɗaya ne ba ya wasa, karatun yaransa, don ya fi son kowanne ya yi karatu ya nemi na kansa, don kar zuciyarsa ta mace a kan na mahaifinsa. Usman tun da ya tashi sam dukiyar mahaifinsa ba ta burge shi, tun da ya soma karatu ya mai da hankalinsa wajen karatu, har ya kammala digiri ɗinsa fannin kasuwanci. A lokacin babansu ya ba su jari, Usman da Kabir, don kusan tare suka kammala karatu. Usman yana da farin jini, haka zalika akwai shi da son mutane, babu ruwansa da shiga harkar da ba ta shafe shi ba. Yana da wani aboki a Kaduna sunan shi Abdullahi, shi ne kawai abokinsa. Baban Abdullahi ɗan kasuwa ne, shi ma ya ƙarfafa musu gwiwa a kan su yi karatunsu ɓangaren kasuwanci. A lokacin da mahaifinsu ya ba su kuɗi ya nuna wa mahaifiyarsa, ta sanya masa albarka. Ranar ya kira Abdul ya sanar da shi, ya ce gobe zai zo Kaduna. Hakan kuwa aka yi. Mahaifin Abdul ya haɗa shi da manyan 'yan kasuwa ya fara sana'a. Cikin 'yan shekaru Allah ya saka wa dukiyarsa albarka. A lokacin ne Hajiya Binta ta fara masa maganar aure. Dama kuwa ya daɗe yana son wata Amina, wacce take tuyar awara a layin gidan su Abdul. Amina marainiya ce, mahaifiyarta ta rasu tun tana 'yar shekara 4 a duniya. Babu kalar wuyar da bata ci ba wajen matar ubanta Huwaile. Duka kuwa da yunwa da suna kashewa da tuni sun kashe Amina. Mahaifinta yana son ta sosai, amma daga baya da aka ci ƙarfinsa ya koma da ita da babu duk ɗaya. Ga shi kuma ita ce kawai 'yarsa Huwaile. Ta soma ɗaura mata talle, kuma babu ruwanta. Naira in har ta yi ciwon kai a jikinta za ta ɗebe. Ta sha yi mata tsarki da attarugu ta wanke mata da ruwan zafi. Azaba iri-iri babu wacce Amina ba ta sha ba. Tun lokacin da ta ga ta soma ƙirgar dangi sai ta fara yi mata awara, tana toyawa a layinsu. Da yake unguwar kowa ya san mahaifiyarta, babu wanda ya taɓa jin ta yi sa'insa da maƙota. Ba kamar Huwaila ba, har faɗa take yi da ƙarti idan sun ci bashinta ba su biya ba. Babu ruwanta da wai ita matar aure ce. Malam Garba kuwa da shi da babu shi duk ɗaya, ko banza yana bala'in tsoronta, tunda ba banza ta bar shi ba. Duk saurayin da ya ce yana son Amina har gigi ya kai shi ƙofar gidansu, Huwaila ce za ta fito ta zage shi ta uwa ta uba. Hakan ba zai ishe ta ba sai ta samu iyayensa ta yi musu tas, kuma ta ce su ja wa ɗansu kunne kar ta sake ganin shi ƙofar gidanta. Da yawa samari suna son Amina amma bala'in Huwaila suke gudu. Tun ranar da Usman ya ganta ya ji ta kwanta masa a rai, barin ma lokacin da Abdul ya sanar da shi ainihin tarihinta, sai ya ji babu matar da yake so a duniya sama da ita. Lokacin da mahaifiyarsa ta yi masa maganar aure sai da ya fara neman shawarar Abdul a kan ya sanar da ita. Dariya ya soma yi masa ya ce za ka fara wautar taku ta 'ya'yan fari, to mene ne don ka faɗa mata, ko kunyarta kake ji? Dariya ya ce wacce irin kunya Abdul? Tunani na yarinyar nan ba ta san ni ba, kawai dai sanin da ta min ina zuwa cin awararta lokacin da nake karatu. A tunaninka ita za ta so ni? Ni fa ba na son na cutar da ita. Abdul ya sake kwashewa da dariya ya ce, kwantar da hankalinka mutumina, in dai Amina ce wallahi ba ka da damuwa. Ka san sarai ita ma kamar a kan ƙaya take a gidansu, yadda aka azzabe ta. Ni kam hakan ya yi ma, ka ga Huwaile ba ta san da soyayyarka ba ballantana ta fatattake ka. Tare suka kwashe da dariya ya ce fatattaka dai abokina, ai ta san waɗanda za ta yi wa hakan, su ɗin ma raina su ta yi, ko da yake hakan da ta yi alheri ne a gare ni, da yanzu ba ni ne zan samu wannan kyakkyawar ba. Sosai Usman ya ruɗe a kan sonta, cikin wai ma ba ta kwalliya, don Huwaila ba ta bari wai don kar ta samu samari. Ranar da ya sanar da mahaifiyarsa ta faɗa wa Alhaji Adamu ya yi murna sosai, amma kafin ya nema masa auren sai da ya tabbatar da kasuwancinsa da yadda ya samu riba sosai fiye da kuɗin da ya ba shi. Ba wani ɓata lokaci ya sanar da limamin unguwarsu da wasu abokansa, suka je Kaduna suka nema masa auren Amina a wajen mai unguwa. Saboda Usman ya faɗa musu komai a kan matarsa, mai unguwa ya ji daɗi sosai, ya sa aka kira Malam Garba.
A gabansa aka yi komai, sun ba da har da kayan na gani ina so da kuma kuɗin saka rana. A hakan Alhaji Adamu ya ce a saka bikin kusa-kusa, kuma shi yaron ya ce ba sai ta yi komai ba, shi zai mata kayan ɗaki da komai. Malam Garba kam ya yi murna, duk da ƙasan zuciyarsa halbawa yake yi, shi kawai ya san fitinar da zai haɗu da ita a gida. Mai unguwa ya ce, to tun da har haka ne mai zai hana a ɗaura auren a yanzu ma, idan a shirye kuke. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Alhaji Adamu ba. Babu ɓata lokaci ya ƙirgo kuɗi 50,000 a matsayin sadaki. Goron saka rana shi aka yi ta miƙa wa mutane. Mai unguwa shi ya zama waliyyin amarya. Take aka ɗaura aure jama'a suka shaida. Bayan 'yan gaishe-gaishe Alhaji Adamu da tawagarsa suka kama hanyar Kano cikin farin ciki. Malam Garba yana riƙe da sadakin Amina da goro ya tunkari ƙofar gidansa, gabansa yana faɗuwa. Ya daɗe bakin ƙofar gidan. Daga bisani ya shiga da sallama. Amina tana tsakar gidan tana dirzar wankin Huwaile da Fa'iza. Ita kuma uwar ikon tana inuwa zaune tana yi wa Fa'iza tsifar kai. Fa'iza 'yarta ce, amma ba tare da Malam ta haife ta ba, bayan ta haife ta ne ta rabu da mahaifinta sai ta auri Malam. Ba gidan take zama ba sai dai tana zuwa akai-akai. Duk sanda ta zo kuwa, kafin ta koma komai Amina take mata, duk da kuwa Amina ta girme ta. Malam ya kalle ta ya ɗauke kansa a ransa ya ce, kin kusa hutawa da wahala Amina. Tun kafin ya zauna Huwaila ta miƙe tana kallon sa yadda yake fara'a. Kujera ya ja ya zauna yana mai fuskantar Huwaile. Sannan ya ƙwalo wa Aminar kira. Huwaile ta ce, haba Malam ya za ka kira ta bayan kuma kana ganin wankin take yi. Cikin in'ina ya ce, ai na ga ba wani abu ba ne don na kira ta, ba daɗewa za ta yi ba. Ta ce, kai ka san wannan ni da nake so ta gama da wuri, ta fita tuyar awara. Cikin Malam ya hau hautsinawa jin furucinta. Lallai kuwa akwai aiki jajir. Ta katse masa tunaninsa ta hanyar karɓe kuɗin hannunsa tana jujjuya su tana kallon sa. Suna haɗa ido ya ji zawo tamkar zai zubo masa. Ta jefo masa tambaya, kuɗin waye wannan? Ya ce, um um. Ta katsa masa tsawa, ba tambayar ka nake ba. Cikin kaɗuwa ya ce, dama 'yarki ce, kin san kwanaki kina ce min ga shi nan ta girma amma ba ta da mabuɗi. Kin san komai lokaci ne da shi. Katse shi ta yi cikin ƙaraji kamar mai magana da ɗanta ta ce, sai aka yi me? Ka fito ka yi magana ka daina wani 'yan zagaye-zagaye. Sai da ya haɗa wasu yawu ya ce, sadakin Amina ne ga kuma goro. Kafin ma ya ajiye goron ta miƙe ta fara lailayo ashar, ta watsa masa kuɗin a fuskarsa. Ta ce, ka yi gaggawar ɗaukar sadakin nan ka mayar da su inda suka fito, ni ban tashi aurar da ita ba. Malam Garba ya shafo zufar goshinsa ya ce, sai dai ki yi haƙuri don mai gamawa ta riga ta gama har an ɗaura aure. Wohoho! Ina wuta ta saka shi? Ji ta yi tamkar ta rufe shi da duka. Ta ce, tabɗijam. Wato don a nuna min iyakata shi ne aka je waje aka kimtsa magana. Tsofaffin munafukai dama ni na daɗe da sanin duk 'yan unguwar nan munafukai ne. Wato ana baƙin cikin 'yar tallar da nake ɗora mata. Sai da suka yi kutungwilar samo mata miji. To ni kuma sai na ga wanne shafaffen da mai ne ya isa ya shigo gidan nan ya ɗauke ta. Talla kuma yanzu aka fara. Har tuwo-tuwo zan fara yi mata. Tana zuwa kasuwa, 'yan baƙin ciki sai dai su mutu. Kuma ko an ƙi ko an so ko ana son mu ko ana ƙin mu dole a gan mu a ƙyale. Cikin sanyin murya ya ce, ki yi haƙuri, ni kaina ba da son raina aka yi abin da aka yi ba, aikin mai unguwa ne. Rufe min baki tsohon munafuki, ai kai ne babban mai laifin. Ka faɗa min tare da mai unguwa kuka yi cikinta da zai nuna maka iko a kanta. Ya nisa, ba haka ba ne, ki yi haƙuri, abin duk bai kai na tashin hankali ba. Ta yi saurin gwatse shi ta ce, a wajenka ba? Wato Malam da kai za a haɗa kai a ci min mutunci a unguwar nan, saboda ba ni ce na haifi Amina ba. Amma inda kara ai tamkar ni ɗin ce na haife ta. Tunda nake auren ubanta kuma bauta wacce wahala ne ban sha ba. Tun 'yar nan tana mitsitsiya sai yanzu da ta girma za a nuna min halin ƙarfi. Ba komai, aure ko a je a yi. Ina zaune za ta dawo ta same ni. Ta ja hannun Fa'iza suka shige ɗaki. Amina kuwa tun lokacin da suke maganar tana duƙe banda kuka babu abin da take yi. Sam abin da ake mata a gidan ba ya damunta, sama da abin da ake yi wa mahaifinta. Tana tsaka da tunani ta ji ya dafa ta. Ta ɗago da hanzari ta kalle shi sai ta sunna kanta ta ci gaba da sharar ƙwalla. Ya nisa. Ki yi haƙuri Amina, ni na san a matsayina na uba ban kare miki haƙƙinki ba da yake kaina.
Ina jin tsoron tambayar Ubangijina gobe ƙiyama a bisa amanarki da take hannuna na kasa riƙe ta. Ni kaina ban san ya zan yi ba. Alal haƙiƙa ina son farin cikinki Amina. Ya sake jan ajiyar zuciya. Ki yi haƙuri kuma ki saka Allah a ranki. Insha Allah za ki ga sakamakon haƙuri. Ta gyaɗa kanta, na gode Abba. Insha Allah zan ci gaba da haƙuri har lokacin da zan bar duniya. Amma Abba, auren nan idan har Inna ba ta so kawai a bar shi. Kwanciyar hankalinka shi ne nawa. Ba na son abin da zai riƙa sakawa kana samun saɓani da ita. Ya murmusa, kar ki damu Amina. Magana an riga da an gama, ki zama cikin shiri. A duk lokacin da mijinki ya zo za ki bi shi. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ina roƙonki a kan ki zauna da mijinki lafiya da 'yan uwansa. Ta nisa. Na gode Abba. Kuɗin ya miƙo mata ya ce ga kuɗinki. Kanta ta sanne ƙasa alamar kunya ta ce Abba ka ɗauka na baka ka yi wata larurar da su. Ya ce haba Amina, ina kika taɓa ganin an yi haka, sadakinki ne fa. Ta ce ba komi wallahi Abba. Ya ce shi kenan, amma ni na san me zan siya miki da su. Idan buƙatar kuɗi ta same ki sai ki tambaye ni. Ta gyaɗa masa kai kawai. A nan ya bar ta ya shige ɗakinsa. Ita kuma ta ci gaba da wankin da take yi. Alhaji Adamu ya koma gida murna fal a ransa. A lokacin Usman yana gida sosai ya ƙagara mahaifinsa ya dawo ya ji ko an ba shi Amina, sai ya samu labarin har ma an ɗaura aure. Wani daɗi ne ya kama shi, tamkar ya yi ihu. Duƙawa ya yi sujuda yana mai godiya ga Allah da ya ba shi Amina. Take ya kira Abdul ya sanar da shi, ya taya shi murna. Nesa kaɗan da gidan su Abdul Usman ya siyi gida, ɗan madaidaici mai ɗakuna biyu a jere, kowanne ɗaki ɗaya da bayi sai falo ɗaya da yake farkon shigowa, sai kuma bayin tsakar gida, sai kicin, komai ya saka a cikin gidan daidai gwargwado, ya kuma tanadi kayan abincin da za su buƙata. A lokacin ne ya sanar da mahaifin Abdul ya samu mai unguwa ya faɗa masa, Usman yana son a ba shi matarsa, domin har yanzu Huwaila ba ta daina ɗora mata talla ba. Mai unguwa ya tura mai ɗakinsa ta je gidan ta haɗo mata kayanta, ta taso ta a gaba. Amma fa an sha rigima, sai da ta ji alamar za a haɗa ta da 'yan sanda sannan ta bar ta. Matar mai unguwa babu laifi ta gyara Amina daidai ƙarfinta. Satinta ɗaya a gidan mai unguwa aka ce Usman ya zo ya ɗauki matarsa. A lokacin Amina ta yi ɗan kyau ta yi 'yar ƙibarta daidai gwargwado. Ranar kuwa Usman suka je tare da Abdul suka ɗauko ta. Alhamdulillahi suna zaman su lafiya, babu wata fitina. Sai dai Huwaila da take zuwa gidan ta kwashe mata kaya har abinci, amma sam ba ta taɓa faɗa masa ba. Ko da kuma abincin ya ƙare da sauri ta faɗa masa ba ya cewa komai zai siyo wani. Wata rana ne Huwaila ta je gidan har da mai baro wanda za a lodo kaya, saboda ta mayar da su.